Saurara. Da wannan ake kamfen, da wannan ake ƙarya, kuma babu shakka duk wanda ya ce jam'iyyar NPN jam'iyyar Shehu Usmanu ce, wannan mutum muddin bai tuba ga Allah ya nemi gafara ba, to rana gobe kiyama wallahi shina shiga wuta. Abin da yasa nace haka, abin da yasa nace haka shine jam'iyyar NPN dai yau shekara ta 5 da kafawa, kuma wannan jam'iyya ta NPN kowa ya san shugabanta a Najeriya. Ku nan ma mutanen Sokoto, in na ce waye shugaban NPN, ku gaya mu. To saboda haka ka gama tun da kun sani Akinloye fa kahiri na, kuma Akinloye bai sallah, kuma Akinloye bai yarbe na, kuma Akinloye shawara kina, kuma Allah shi ɗaya mai albarka. Saboda haka idan mutum ya ce jam'iyyar NPN jam'iyyar Shehu Usmanu ce, wato Akinloye shi ne shugaban Shehu Usmanu kenan. Wannan abin da wanda take nufi kenan, wato Akinloye shi ne shugaban Shehu Usmanu. Wannan shi yasa na ce in ma mutum ya ce, shi yasa na ce in ma mutum ya ce NPN jam'iyyar Shehu Usmanu ce ko ita Shehu Usmanu yake bi, wannan mutum in bai ce ya tuba ya nemi gafara ga Allah ba, to ya yi sabo, sai Allah ya ƙona shekara 70,000 sau 77. Domin kuwa na farko dai a lokacin zamanin Shehu Usmanu ba siyasa, kuma Shehu Usmanu shekara 180 baya ya yi zamaninsa ya bar duniya, kuma Shehu Usmanu ya mutu a cikin hijira 1804, yau kuwa muna cikin hijira 1903, wato yau shekara 1000 kenan, a shekara 180 Shehu Usmanu ya bar duniya. To a ina aka yi jam'iyyar NPN har ta zama ta Shehu Usmanu? Bayan wannan, ya jama'a Sokoto, duk wannan magana da ake ta Shehu Usmanu da magana da ake ta addini ba don Allah saurara mana. Duk wannan magana da ake ta addini a cikin harkar siyasa ba wani abu bane illa raina hankali, raina hankalin mutane masu jefa ƙuri'a, musamman mutanen arewa musulmi, shine ya kawo ma ake zancen addini, ake zancen ƙur'ani a cikin harkar siyasa. Abin da za ku gane mutanen Sokoto shine kowace jam'iyyar siyasa a Najeriya ba a yi mata rajista ta zama jam'iyyar siyasa ba sai da tsarin mulkin wannan jam'iyya ya nuna cewa jam'iyya ce ta Najeriya, kuma kowa da kowa ɗan Najeriya, mutumin arewa da mutumin kudu, musulmi da kafiri yana cikin tukunna. Wannan yana rubuce a cikin tsarin mulkin Najeriya wanda mu ne muka rubuta wannan tsarin mulki. Magana ta biyu shine in an ce wai arewa ake magana, to wai waye arewan nan ne tukun? Ka san ne ko raƙumin da shige Sahara bai fi mu arewa ba. Kuma wannan arewa da ake magana, arewar arewa, arewar arewacin arewa, mu ne arewa. Kuma jihar Gongola wadda ta yi iyaka da Kamaru a arewa ba jam'iyyar NPN take mulki ba. Jihar Borno wadda ta yi iyaka da Chadi a arewa kuma ta yi iyaka da Niger, ba NPN take mulki ba. Jihar Kano wadda ta yi iyaka da Niger a ɓangaren arewa, Najeriya ma ta ƙare gaba ɗaya, ni ne na zama gwamnan wannan jiha, ba NPN ce take mulki ba. Jihar Kaduna inda PRP ta kafa gwamnati, Wannan jiha daga arewacin arewanta ta yi iyaka da Nijar, karewar arewan Najeriya gaba ɗaya, ba NPN take mulki ba. Saboda haka in ka duba kewayen abin da ake kira arewa, inda daga arewan daga nan ta kare sai Nijar, ba NPN ce take mulki ba. Inda ma za ka ce jam'iyyar NPN ta ɗan shigo kaɗan, wani ɗan gefe ɗan kiris a arewa, shi ne wannan gefe na Sokoto, wanda shi ma daga bana ƙarya ta ƙare. Kuma idan an ce jam'iyyar NPP jam'iyyar kafirai ce, to yanzu ana nufin ni ɗinnan Muhammadu mai hamsu salawati sau 5 nake sallah a rana, a ce da ni wato yanzu dan ina NPN shikenan na daina sallah, ko kuma an canza min sunana na zama Muhammadu, na zama shagarari, ko kuma na zama wani abu banza dofi. Kuma duk wannan shegantaka da ake yi, kamar yadda na gaya muku, ba wani abu bane illa renin wayo. Shi Moses Adisa Akinloye shi ne shugaban NPN na farko, kuma har yau har gobe sai Shagari ya tashi da safe ya je wajen ka, ya je wajen Akinloye ya ce sha lafiya ne Akinloye, ya dadawo ya karo, sannan zai ci abinci da safe. Amma za a zo na ce da kai NPN jam'iyyar musulmi ce, kuma bayan cewa Akinloye shi ne shugaban Shehu Shagari, wane ne mataimakin Shehu Shagari a cikin gwamnati? To Dr. Alex Ekwueme a cikin garin nan na Sokoto ina ne shi yesu? Tsakanin masallacin Bello da masallacin Shehu da hubbarin Shehu, ina aka taba ganin Alex Ekwueme? To saboda haka me ya mai da NPP da muke ciki ta zama jam'iyyar kafirai, kuma me ya mai da NPN ta zama jam'iyyar musulmi? Saboda haka ya jama'a Sokoto, wannan shegantaka da wannan ƙarya da ake yi, ya kamata ma ku ƙara sanin shin a gwamnatin NPN ta Shagari ɗan wannan jiha na Sokoto, wai su waye ne mutanen da yake aiki da su, banda ma Akinloye, banda ma Alex Ekwueme, su waye ministocinsa, su waye masu ba shawara? Idan ka saurari mutum an ce a cikin ministocinsa akwai Edozien, ɗan Sokoto ne, akwai Chuba Okadigbo daga Gusau yake, akwai kuma Akinyele mutumin Shagari da shi, akwai kuma Dosunmu shi mutumin Silame ne. To akwai Dr. DC Ugu, minista ne na lafiya naɗin Shagari, shi kuma duk kewayen jihar Sokoto ina ne garinsu? 'Yan sanda sun buɗe muku wuta an kashe ku. To wannan ya zaka Bakalori, wannan ya zaka Bakalori, shi buɗe wuta ga talakawan Bakalori masu neman hakkinsu, Allah shi ɗere mai albarka. Kuma Allah shi watsa ne a ta sau 115,000. Saboda haka jama'a Sokoto, ya kamata ku san cewar duk wannan shegantaka da ake yi da wahala wadda ku talakawan Najeriya kuke fama da ita yau, in kana da mota ko kana da mashin ko kana da wani inji kana neman mai, sai ka yi layi daga safe zuwa sallan magariba. Wannan baƙin mulkin NPN ya kawo shi. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya muna da man fetur, a ƙasar nan ake haɗa shi, a ƙasar nan ake tace shi, amma yau an wayi gari a mulkin Shagari man mu bai sayu a waje ba, Kuma a Najeriya ba a samu ba. Yau an wayi gari a ƙarƙashin mulkin Shagari an ƙona ofisoshin gwamnati a ko'ina a Najeriya. Yau an waye gari a ƙarƙashin mulkin Shagari 'yan sanda ba su samu rigar sarki wadda za su sa ba, ba su samu gidan da za su kwana ba. A wannan zamani na bakin mulki na Shehu Shagari, a wannan ƙasa tamu babu abinci, babu aikin yi, ga sata da fada da makami, ga kuma ƙone-ƙonen kayayyakin gwamnati da kayayyakin jama'a. Kuma in ma aka bar maganar Najeriya gabaki ɗaya, aka dawo wannan jiha mai albarka, wannan jiha ta Sokoto, wannan jiha ta Shehu Usmanu, inda nan ne ya kamata a tabbatar da adalci, inda nan ya kamata a ga gaskiya ta kafu, inda nan ya kamata a ji wa'azi wanda Shehu Usmanu bin Fodiyo ya kawo, a nan jihar Sokoto ya kamata a fara ganinsa, a fara aiki da shi, a ga ya tabbata. Sai aka wayi gari an yi shehu na ƙwarai kuma an yi shehu shawaraki. Ya jama'a Sokoto, a wannan jiha ta Sokoto, a wannan jiha ta Sokoto, a nan ya kamata mu zo mu ga abubuwa irin na ci gaba. A nan ya kamata mu zo mu ga fitila, mu ga hanyar mota, mu ga ruwan famfo, mu ga kowa kwasai-kwasai, mu ga kowa ragal-ragal, mu ga kowa wasai-wasai, ya fito ya ci ya sha ya yi wanki ya yi ziza. Amma ba haka muka zo muka gani a jihar Sokoto ba. Wannan jiha ta Sokoto tana cikin baƙin wahala. Wannan jiha ta Sokoto tana cikin wahalar ruwan sha, tana cikin wahalar aikin yi, tana cikin wahalar abinci da talakawa za su ci. Ruwan sama ma Allah ya yi fushi da NPN ya hana shi Sokoto. Ya jama'a Sokoto, akwai mutane waɗanda suke cewar wai ku mutanen Sokoto sai ku zaɓi NPN domin Shehu Shagari daga Sokoto yake, kuma musulmi ne shi, ɗan arewa ne shi, tunda yake mutumin garinku ne ba zai wato kamata a kawo wani mutum ya zo ya takara da shi har ba ku jefa masa ƙuri'a ba. Amma Shehu Shagarin nan ɗan jihar nan, a sanadinsa da sunansa da sunan jam'iyyarsa ake ɗaura mutane. Yanzu haka akwai mutum sun fi 10,000 gidan yaji. Kuma waɗannan mutane musulmi ne, waɗannan mutane bayan Allah ne, waɗannan mutane mutanen Sokoto ne. A cikinsu akwai wali, a cikinsu akwai sharifi, a cikinsu akwai mahaddacin Qur'ani, a cikinsu akwai mai hamsa salawatu sau nawa a rana ɗaya, a cikinsu akwai wanda yake azumi kullum sahiyar duniya. Amma yanzu zancen nan da ake yi suna nan gidan yaji. In an yi magana ga wani ma shekara ta guda fitowarsa kenan. Kuma a ko'ina Najeriya, a ko'ina Najeriya babu inda aka fi matsawa talaka, inda aka fi tsangwamar talaka, inda aka fi cin mutuncin talaka, inda aka fi raina wayan talaka, inda ake kaskantar da kuma wulaƙanta talaka, duk Najeriya babu irin wannan jiha ta Sokoto. Domin a wannan jiha ta Sokoto ana nema ya amfani da sunan addini a ci mutuncin mutane, an manta da cewa duk wani tsari na addini NPN ta karya shi, Shehu Shagari ya karya shi. Duk wani abu wanda addinin Musulunci ya ce a yi, NPN ta karya shi, Shehu Shagari ya karya shi. Addinin Musulunci ya ce kada ka cuci ɗan uwanka musulmi, NPN ta cuci ɗan uwanta musulmi, kuma da sunan Shagari an ɗaure 'yan uwa musulmi. Ko ba gaskiya ba ne?
Addinin Musulunci ya ce kada a yi shari'a ta ƙarya, kada a yi shari'a ko mulki na zalunci. A yau ɗin nan in aka ce ka faɗi wata magana game da Shehu Shagari ko game da Garba na Dama ko game da wani shawaraki, babu abin da zai sa a ce an kama ka an kai ka gaban 'yan sanda. Daga nan a kai ka wajen alkali, alkali ya ɗaure ka ba tare da ma ya saurari wani jawabi daga gare ka ba. Kuma waɗannan abubuwa haramun ne, waɗannan abubuwa Allah ya hana, Shehu Usmanu ya hana, addinin Musulunci ya hana, Ƙur'ani ya hana, amma kuma shi ne abin da NPN take yi. Amma kuma wannan NPN din za ta kewayo ta ce da ku sauran jam'iyyu duk na kafirai ne, amma su ne jam'iyyar musulmi. Bayan shugabansu tsafi ma yake yi, baya zuwa coci ma. A killo ya tsafi yake, in kuma ƙarya nake yi da ni da shi ya zo mai hira talabijin in nuna masa Ƙur'ani da nake bautawa, kuma ya ɗauko sandansa na ƙarfe wanda yake bautawa a nuna duniya. Kuma da ma ake zancen duk wanda magana ta addini, wai shin wa ya kawo Papa Roma Najeriya ne? Waye ya tafi Roma ya je ya ɗauko Papa Roma kuma ya ɗauke hula ta ya ce ya Shehu Allah shi ma albarka ya shafa mai a kai ne a airport. Saboda haka kuma wanda ya kawo Papa Roma ya shafa kansa kowa ya gani, wannan shi ne zai zo Sokoto ko ya zo wani wuri a arewa ya ce da mutane wai ai mu ne shugabannin arewa, mu ne shugabannin musulunci. Musulunci ina? Ya jama'a Sokoto, kada ku yarda da wata ƙarya, da wata magana ta addini, da wata shegantaka. Siyasa ba addini ba ne. Siyasa a wannan duniya ake yin ta, a wannan duniya ake barinta. In ka je lahira babu mai tambayan ka siyasar da kai, sai dai in kayi NPN. In kayi NPN kam ba shakka wallahi wala kiri In ko ka amsa kayi NPN wallahi mu kakka shi kai.
tambaya ka.
Domin wallahi muddin kai NPN kan mutu baka tuba ba, to wallahi ka mutu kafiri. In kai NPN baka tuba ba, ni Muhammadu Abubakar Rimi daga Kano, kowa ya ji, da 'yan sandan ciki da 'yan sandan waje da 'yan sandan rediyo, kowa ya ji na ce a nan Sokoto, wanda duk yayi NPN har ranar mutuwarsa ta zo ya mutu bai bar NPN ba, ya mutu kafiri. Allah shi ɗaya bai ma albarka.